Shi kashi biyu tsakanin aya da aya, tsakanin sura da sura.
Biyu na aya
Wani lokacin ma har sukan tafi tsakanin kissa da kissa da ƙarshen sura, wanda za mu ga Imam Suyuti a cikin Tanasubud Durar da kuma Burhanuddin al-Biqa'i.
ko farkon sura da ƙarshen sura. Biqa'i.
So wannan ilimin a babi na ulumul Qur'an suna cewa ya so i kama da ilmul ilal a gurin malaman hadisi, tunda ilimi ne wanda yake yana buƙatar zurfin tunani.
Wannan hadisi na
Wata rana aka ce daga cikin abubuwa na ban mamaki da suka faru wajen gano alaƙa tsakanin wannan sura da sura ko aya da aya, wanda zai yi wannan abin a ƙur'ani an ce sai ya zama watan gogewar tasa a Alƙur'ani da kuma ƙarfin tilawar da yake da ita
Akwai gogewa.
Tilawarsa mahir ne kenan.
ta Alƙur'ani.
Ƙarfin tadabburi.
Haka.
Sheikh Muhammad Al-Aminu Shankiti akwai lokacin da yana rubutun Adwa'ul Bayan, ɗansa na cikinsa yake gaya mana.
Malam Muhammad Al-Ghali kenan.
Lala, suna cewa da shi Sheikh Abdallah.
Abdullah.
So ina cewa akwai lokacin da baya mantawa gwamnan Madina ya yi irin ziyarar bazata ɗin nan ya to gidansu. Kawai ya zo ya tsaya da shi da kwamboyi ɗinsa kenan.
Tawagarsa.
Aka ce ai gwamna ne izo. Ice shi da kansa shi ya shiga ije gurin babansa, ya tarar da shi yana rubutu, ya kafe idansa kawai ina kallon wani abu, ya ɗan ɗaga kansa sama. Ya yi taimar salama, assalamu alaikum wa rahmatullahi walid, assalamu alaikum walid, bai ji ba abin da ya ce masa. Yayye ya gama har sai da ya fita ya ce to gaskiya na yi sallama dai bai amsa ba. Gwamnonin da yake irin na wancan lokacin ne shi ma bai damu ba, inda malami ne an ba shi uzuri. Sai ce to wani lokacin ma dawo, sai suka fice. To sai da ya dawo ya gama wannan nazarin da yake, sai ya same shi ya ce ai gwamna ne izo. Ya ce to ai baka gayan ba. Ya ce na zo na tsaya na yi magana na yi magana. Ya ce wallahi wata sura ce nake ta ƙoƙarin in gano alaƙarta da waccan, da wasu ayoyi da nake su neman in gano alaƙar wannan ayar da wannan ayar. Shi yasa ma sai suke cewa wannan babin babi ne na ƙofarsa a buɗe take. Kada wani ya kaddara cewar iya abin da ka gano ko aka gano aka rubuta iya kasa kenan.
An gama.
Allah zai iya wani buɗi kamar yadda Allah yake da yawa daga cikin bayi buɗi a cikin ilimin tafsiri. To kaga wannan duk shi ma zai daɗa nuna mana irin maganar dausayin Alƙur'ani ɗin da yake in ka ɗauki kowane ɓangare sai ka abin nan.
Na'am.
So ban sani ba, akwai ita Suratul Baqara ai tana daga cikin surori na Madina, wanda aka saukar da ita a Madina, kuma malamai ma suna cewa ita ce farkon sura sukutun wacce ta sauka a Madina. Duk da zai iya yiwuwa ana saukar da wata surar sai kaga an tsaida saukar da ita kuma an ɗauko ayoyin wasu surar an gama saukar da su ko an saukar da wani ɓangare, in ya so annabi sai ya wawware wajen rubutawa ya ce wannan ayoyin ku saka su a can, wannan ayoyin ku saka su a cikin surar da ake ambatan kaza ko ake cewa kaza.
Na'am. Na'am.
To kaga wannan shi ma zai nuna mana cewa Suratul Baqara tana daga cikin surorin Madina. Kuma akwai khasa'is da abin da suke cewa da shi mumayyizat za mu kira wasu kenan na surori, kowace sura ko kuma kowane ayoyi da ka kalle su masana sukan ɗanɗani ayoyin su ga me suke magana a kansu.
Wanda suka keɓanta.
In sun ga abin da yake magana a kansu, ko da ba a ce maka komai ba, za ka iya gane maganar da ake a nan to irin ta gari kaza ce.
Haka.
Kamar Maka, ai an san me aka yi a Maka da kuma irin ƙoƙarin da aka yi da yunƙurin da aka yi na ganar da mutanen Makka wani abu, shine maganar aƙida ko tauhidi.
Haka. Haka ne.
Sannan kuma da aka je Madina, kamar ai kaga an zo gida tunda an shigo cikin yan uwa inda aka yi yawa, to kuma mutane suna buƙatar inda za a saita musu tsarin su, a ce ga inda ya kamata ku bi, ga inda ba za ku bi ba, ga abin da ya kamata ku yi, ga abin da kuma ba za ku yi ba.
Tsari.
So wannan a babin ulumul Qur'an kenan. So amma ban sani ba malam, ya kamata a duba wani abin tunda dai har yanzu ba mu shiga cikin surar kai tsaye ba.
Eh. So abu na biyu da za mu duba ina ga shi ne gwanintar da Allah ta'ala yake nunawa wajen buɗe surori na Alkur'ani. Wanda kamar yadda malamai kowa zai ɗauki shi, kamar yadda aka faɗa ulumul Qur'an, wasu zo sun gano fanni 100, wani ya ce kowane ƙarƙashin fanni ma za a iya fitar da wasu fannoni.
Fannoni.
So abin ba ƙarewa zai ba tun da littafi ne na Allah, kullum ƙara gano abubuwa ake yi na hikima da kuma ƙara kusantar da Alkur'anin zuwa ga waɗanda aka sauka saboda shi, tunda Allah ya ce hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan.
Zai ba. Min al-huda wal furqan.
To daga cikin abin da malamai suka Ɗauka a cikin wani fanni shine nuna hikima da gwaninta wajen buɗe surori. Sai suka yi nazari akan wannan, suka ga waɗannan surori guda 114 da Allah ya saukar sun kasa su kashi 10 dangane ga yadda Allah ya buɗe kowace
Mm. Ya buɗe su.
Buɗe su.
sura. Suka kalli akwai surori guda 20 ko guda 14 wanda aka buɗe su bisana, wato an buɗe su ne da nuna wa Allah godiya ko godiya ga Allah.
Mm. Godiya.
Kana buɗe su, abin da zaka fara gani a farkon surar shine kawai an gode wa Allah. Sannan akwai surorin da aka buɗe su bi hurufin tahajji, irin wannan alif lam mim, su ma ɗin akwai kowanne adadin hurufa, akwai masu ɗaiɗai, akwai masu biyu, akwai masu uku uku, akwai masu huɗu huɗu, akwai masu biyar biyar, akwai masu shida shida.
Mm.
Sannan akwai kuma surori kashi na uku waɗanda aka buɗe su da kira.
Mm.
Allah ta'ala ya kira ya ayyuhan nasu ko ya ayyuhal lazina amanu ko ya ayyuhal muddassir, ya ayyuhal muzammil da makamantansu.
Ya ayyuha kaza.
Sannan akwai surorin da aka buɗe su kuma bil jumal al khabariya, kawai labari aka buɗe da shi, kamar suratun anzalnaha, kamar bara'atun minallahi wa
Mm. Mm.
Min Allah wa
Mm.
rasulihi da makamantansu.
Mm.
Sannan akwai surorin kuma da aka buɗe su da rantsuwa, wanda waɗannan su ma suna da yawa.
Mm.
Misali, muka ɗauki waɗanda aka buɗe su bisana, Allah ya buɗe su ne da yabo. Za ka ga yabon kashi biyu ne.
Biyu ne. Mm.
Akwai yabon da kamar misali alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi allazi khalaqa samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, alhamdulillahi allazi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wal hamdu fil akhirah, alhamdulillahi fatiris samawati wal ard.
Mm. Mm. Mm.
Waɗannan su ne waɗanda za kana buɗe surar za ka ji an ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah.
Mm.
Sannan akwai kuma guda biyu, su kuma an buɗe su ne da tabaraka.
Mm.
Tabarakal lazi biyadihi mulk, tabarakal lazi nazzala al-furqana ala abdihi.
Mm.
Kaga wannan sana ne, yabo ne ga Allah kai tsaye, wancan kuma tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm.
Akwai surori kuma guda kusan bakwai waɗanda su kuma kana buɗe su abin da zaka gani shine tsarkake Allah daga
Mm. Allah. Mm.
Yusabbihu sabbaha.
shirka, daga ɗa, daga mata, daga kaza, kamar subhanallazi asra bi abdihi cikin suratul Isra, kamar kuma suratul Hadid, sabbaha lillahi ma fi samawati wal ard, kamar suratul Hashari, sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, kamar suratul Safi, sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, kamar suratul Juma'a, yusabbihu
Subhanallah. Mm. Mm. Mm.
Yusabbihu lillah.
lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, kamar suratul Taghabun, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, kamar suratu A'la, sabbih isma rabbikal a'la.
Yusabbihu lillahi.
To duk waɗannan kana buɗe su abin da zaka gani shine an tsarkake Allah subhanahu wata'ala ga barin mata ko kishiya ko ɗa ko na ƙasa ko tawaya da sauransu. Don ka shiga cikin su zaka ga buɗe sun yana da munasaba da wasu abubuwa da aka ambata a cikin su.
Mm.
To haka na waɗannan surori da aka buɗe su da Allah subhanahu wata'ala ya buɗe su da kira. Zaka ga kiran nan ko dai ai kira na gaba ɗaya kamar ya ayyuhan nasu farkon suratul Nisa, ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqud, kamar ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim, irin su ya ayyuhan nabiyyu taqillah, ya ayyuhal muddathir, ya ayyuhal muzammil. To sai aka ce su waɗannan surori guda 29 da aka buɗe su da waɗannan hurufin tahajji ɗin, za ka ga su kuma an kasa su kashi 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 kashi, masu harafi ɗaiɗai, masu harafi biyu biyu, masu harafi uku uku. To da yake kalmar Larabci ba ta wuce shida zuwa bakwai, kalma ƙwaya ɗaya, to sai Allah subhanahu wataala sai tsaya mana adadin bai wuce haka ba.
Mm. Mm.
Aka ce hikimar wannan shine an yi maganganu kusan guda 24 na malamai daban-daban akan me fassarar ko ma'anar wannan
Alif lam mim. Mm.
Waɗannan huruf ɗin.
hurufa. To ƙauli biyu shi aka tafi aka yi. Na farko aka ce jan hankali ne ga waɗanda suke Larabawa waɗanda aka saukar da Ƙur'ani a kansu, cewa wannan Alƙur'ani da Larabci aka saukar da shi, Larabcin da kuke yi, Larabcin da kuka ƙware, wanda kuke iya shirya waƙa dubunnan baitoci a kai ba tare da kun yi numfashi ko kun yi tari ba.
Mm.
Amma wannan Ƙur'anin ya gagare ku. Wanda yake jin zai iya, to yadda ake haɗa huruf a tada kalma, daga kalma a tada jimla, to ana ƙalubalantarsa ya ji shi ma ya gwada in zai yi.
Ya je i.
Mm.
Saboda haka suka ce wannan shine kamar tsokana ce da buɗe musu ƙofa, wanda yake jin bai yadda wannan littafin daga Allah yake ba, to ai abu ne mai sauƙi, Ka je yadda ake koyon huruful hija'iyya, alifin, ba'un, ta'un, sa'un, ka zo ka haɗa kalma a ka la ka ta ba, sannan ka tada jumla, ka zo kuma a gwada jumlar taka da abin da Allah ya saukar idan mutum da gaske yake.
A gani.
Sannan na biyu suka ce Allah subhanahu wata'ala kawai shi ya san hikima da ma'anar da ta sa ya sauke wannan.
Ma'anarsu.
Da haka ne ma za ka ga malaman tafsiri suke cewa shi Alƙur'ani dangane ga yadda za a fassara shi ana masa kallo ta fuska guda huɗu.
Mm.
Mhm.
Fuska ta farko shine dangane ga sanin mutane ga tafsirin.
Mhm.
Shine Abdullahi dan Abbas ya ce qismun la ya'lamuhu illa Allah.
Mm.
To sukan saka haƙiƙanin sifofin Allah da kuma irin waɗannan fawatihi suwar ɗin masu alilami.
Mm. Mm.
Sannan na biyu qismun ya'lamuhu ulama.
Mm.
Akwai kasan da kuma ba wanda ya san shi sai malamai.
Mm.
Mm.
Qismun kuma la yu'zaru ahadun bi jahlihi.
Bijahali.
Mm.
Kusan kowa ma ya kamata a ce ya sani.
Mm.
Sannan kuma qismun ta'rifuhu al-arabu min lughatiha.
Mm.
Akwai wanda in dai kai balarabe ne ana buɗewa ana karantawa zaka ji kawai yayi daidai da abin da ka kware a cikinsa na harshen larabci.
Mm.
Suka ce wannan kaso hudun shine dangane ga sanin mutane ga Alkur'ani. Sannan kashi na biyu shine hanyar yin tafsirin.
Mhm.
Sukan ce akwai manqul akwai ma'qul.
Mm.
Mm.
Manqul ba kai ka faɗa ba, wani ne ya fassara Alkur'ani. Shi kuma wannan manqul ɗin yana da hanyoyi kusan guda huɗu. Ko dai a ce tafsirin Qur'ani bil Qur'an,
Mm.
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 ko tafsirin Qur'ani bi sunna annabawiyya qawliya aw fi'liya aw taqririya, sai kuma tafsirin Qur'an bi aqwalis sahaba.
Mm. Mm.
A ce akwai ƙwararru cikin sahabbai waɗanda suka fassara wannan aya ko suka kawo wannan ma'ana, da
Mm.
Mm.
kuma tafsirin Qur'ani bi aqwalit tabi'in.
Mm.
To kashi biyun kuma bil lugha arabiyya shi ma akwai manqul akwai ma'qul.
Mm.
Mm.
Sannan kuma akwai bil ra'ayi wal ijtihad.
Mm.
Suka ce ra'ayi da ijtihadi a wajen fassara Alqur'ani ya kasu kashi biyu. Ra'ayi al-mahmud, ar-ra'ayul mahmud shine ra'ayin da aka gina shi akan al-ilmu wal adl wat taqwa.
Mhm. Mhm. Mm.
Na'am.
Ar-ra'ayul mazmum kuma shine wanda aka gina shi alal jahali wal zulmi wal hawa.
Mm.
Shi yasa zaka ga duk abin da kake so ka saka na son zuciya zaka iya amfani tafsiri ka saka. Haka duk abin da kake so ka kore na son zuciya zaka iya korewa.
Mm.
Saboda shi yasa suka ce ka'idar wanda zai tafsiri bil ma'qul shine ya zama yana da ilimi, yana da adalci kuma yana tsoron Allah.
Mm.
Mm.
Wannan zai sa in yana da ilimi ba zai shigar da jahilci ba.
Mm.
In yana da adalci ba zai shigar da zalunci ba. In yana da tsoron Allah ba zai shigar da san rai ko son zuciya ba. Da suka ce kuma dangane ga shi kuma faɗaɗa tafsirin ko tsuke shi ya kasu kashi huɗu.
Mm.
Akwai abin da ake kira a tafsiru tahlili, irin wanda zaka ga an ɗauki Alkur'ani ana fassara.
Mhm.
Yanzu kamar wani malami sai da ya mujalladi 8 akan suratul Baqara,
Mm.
Mm.
kowane kuma ya shafi 500 wajen ko shafi 5,000 akan suratul Baqara.
Suratul Baqara.
Masha Allah.
Kaga wannan zai fito ya kawo fuskoki da dama ta ɓangaren ayoyin da ya ɗauka, zai ce ga kira'o'insu.
Mm.
In ya gama da magana kira'o'i ya shiga ɓangaren li'irabi.
Na'am.
Mhm.
In ya gama da li'irabi ya shiga ɓangaren balaga.
Mm.
In ya gama da balaga ya shiga ɓangaren asbabun nuzul.
Mm.
In ya gama da asbabun nuzul ya kuma kawo ruwayoyin da aka kawo na tafsiri akan waɗannan daga magabata.
Mm.
Sannan kuma ya kawo wato tafsirul muqaran tsakanin tafasirai, wani zai ɗauko tafsirin wane da na wane da wane ya zo ya muqarana,
Mm. Wanne yafi inganci ko na fi?
wanne ya fi inganci, ko kuma cikin tafsiran da aka yi wanne ne ya fi munasaba ko ya fi dacewa, ko kuma ya zubo a ɗin gabaki ɗayansu.
Mm.
Sannan sai ya faɗi kuma abin da ya fi rinjaye, wanda wannan shine Ibn Kasir yake ga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya fi gamsuwa da wannan
Mm.
Mm.
hanyar tafsirin, cewa in dai ƙarƙashin aya akwai ƙauli 10 ko 5 ko 15, ya kamata wanda zai tafsiri duk ya zubo su.
Mm.
Wanda ya san ba su da kyau duk sai ya musu raddi. Yace amfanin wannan kamar yadda Allah subhanahu wataala a cikin suratul Kahfi da aka samu saɓani akan adadin Ashabul Kahfi
Mm.
Mm.
Na'am.
sai da ya kawo duka, sannan kuma ya faɗi wanda yake shine farin jaye.
Gabaki ɗaya gaskiya ne.
Mm.
Yace to wannan hikimar za a toshe kafar wasu aƙawal da ba su da inganci. Sannan ya ce akwai ittijahi kuma na masu tafsirin.
Mm.
Wani zaka ga malamin lugha ne, idan ya tashi yin tafsiri sai kaga tasirin
Lugha.
Lugar.
wannan lugha, saboda haka sai a ce al-ittijahul lughawi.
Mm.
Za ka tafsirinsa gabaki ɗaya kamar koyar da lugha yake, ko ya fi damuwa da ɓangaren lugha.
Mm.
Wani misali malamin nahawu ne, saboda haka in ya tashi irin su Abu Hayyan, irin su waye, in ya tashi sai kaga kusan Qur'ani ya mai da shi littafin nahawu, duk mas'aloli na nahawu zai ta zuba a ciki.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Wani kuma zaka ga malami ne wanda yake na aƙida, aƙidan nan ko ta ash'ariya ko ta maturidiya ko salafiya ko wane ne, zaka ga ko mu'tazila, sai kaga tasirin wannan aƙida tasa a inda yake fassara Alƙur'ani. Wani kuma ittijahinsa fiqihi ne. Yanzu kamar misali Qurtubi,
Qurtubi.
Qurtubi.
ga ɗauko tafsirinsa zaka ga cewa da shi da Jassas, Ibn Arabi a cikin Ahkamul Qur'an, zaka ga cewa faqihai ne, da haka sai tafsirin su ya karkata ya fi ƙarfi yawwa zuwa ga fiqh.
Ibn al-Arabi, al-Maliki. Irin su Kaya Harrasi.
Wani ma zaka ga wani malamin science ne, har da hotuna ya zuba a cikin tafsiri.
Kamar Jauhari Tantawi kenan a cikin tafsirinsa.
Jauhari Tantawi, kaga har da hotuna da ɗalansamai da sauran abubuwa da tarihin ya samu ya ga ya munasaba, sai je ɗauko hoton wata gawa sai ya zo ya saka a cikin tafsiri, yana ga a matsayin misali.
Na gaskiya ne, haka ne a cikin Hoton yanzu kamar bakara ɗin ya tashi sai ya kawo bakara ɗin, ya ɗauko abin da ya shafi saniya da wane ne da.
Yau sai ya ɗauko saniyar da sauransu, ya kawo drawing ɗinta da hoto da sauransu. To kaga wannan ne yasa malamai suke ganin abin da ya fi kamata a mai da hankali a wajen fito da mutane Alƙur'ani shine a yi tarkizi akan waɗannan abubuwa guda huɗu. Aƙida, yadda mutane za su tantance aƙida wacce Allah ya yarda da ita, al-aqidatu sahiha. Sannan na biyu ibada, yadda za a koya mutane ibada akan manhajin Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai. Sannan kuma usulul akhlaq, koyar da halaye na gari da ɗabi'o'i na gari da kuma waɗanda Allah yake son su a sifatu da sifofinsu. Sannan kuma sai ɓangaren abin da ya shafi mu'amala ta zamantakewa. Duk abin da zai haɗa ka hulɗa da wani sunansa mu'amala, aure ya shiga, kasuwanci ya shiga, ɗaukan bashi ya shiga da sauran abubuwa irin wannan. To kaga in muka kalli Suratul Baqara za mu ga cewa ta warware mana kusan matsalolin da duk muke fama da shi, na iyali ne, na gida ne, na kasuwanci ne, duk za mu samu a cikin Suratul Baqara.
Suratul Baqara.
Sannan kissoshin da Allah ya bayar a cikin Suratul Baqara, in ka kalle su tsaf, kowace kissa muka zo kanta, za ka ga hikimomin da take kunshe da shi wajen koyar da abin da shi ne Suratul Baqara ɗin ta gino akai, shine at-tauhid wan nubuwa wal khilafa, kamar yadda Malam ya gaya mana cewa akwai cikin manyan wani shine khilafa, ya za a yi a ɗabbaka a aiwatar da saƙon Allah subhanahu wata'ala akan ƙasa.
Take koyarwa. Gaskiya ne. To jama'a, ina ga za mu tsaya a nan saboda lokaci. Idan Allah ya kai mu a cikin shiri na gaba, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Amma dai kafin mu tsaya ɗin, cikin bayanan da kake na ittija na malaman tafsiri, kaga yanzu muka ɗauko kamar Zamakhshari, kaga ittija ɗinsa balaghi ne.
Balaghi ne.
Yauwa. To amma abin mamaki, su wanda suke bibiyan tafasir suke cewa akwai tafsirin da ka ɗauko shi fihi kullu shay'in illa tafsir.
Kamar Razi suke
So ka gani, kaga a ce komai akwai amma babu tafsirin ma gabaki ɗaya. Yanzu kamar tafsirin Jauhari Tantawi, kaga sai ka ce kamar ma ba an shiga wani layin ma wani abin daban. Kuma wannan zai nuna maka watan Qur'ani mu'ujiz ne, watan ya gajiyar da kowa. Sai kaga kowa ɓangaren da ya ɗauka zai yi iyayensa amma ba zai iya ƙurewa ba.
Haka ne.
Kowa zai ɗauki ɓangaren da yake ganin yayi ta yi. Shi sa ake cewa kamar wata kamfa ce, in ka ɗauko kana son ka sara ta da dugogi, diddigar da ka ɗauko sai ta lauye ko sai ta dakushe, ka gaji, ka koma gefe kuma kai ta nishi. Kawai za ka ɗauki abin da Allah ya maka buɗi ne a cikin littafin Allah, kuma in ya so ka fito da shi kawai dai kamar yadda ka faɗa.
Yanzu malama ta munasaba wani ya magana akan launuka akan a cikin Alkur'ani, launi kala-kala, kalolin da Ƙur'ani ya kawo, ya ce su ne tushen samun kowace kala ta duniya.
Allahu akbar.
Ya kawo kaloli daban-daban wajen guda 30 da wani abu da ake amfani da su, a ce wannan kore ne, shi ma koren hawa hawa hawa, a ce wannan ja ne, shi ma hawa hawa, a ce wannan tsanwa ne, hawa hawa.
Hawa hawa ne. Hawa hawa ne. Hawa hawa ne.
Ya ce to in ka duba kalolin da suka zo Alkur'ani, irin su safara faqi'ul laun hata, irin su sawad ko aswad, irin su abyad, irin su humurun da sauran kaloli.
Safra.
Ya ce to in ka haɗa waɗannan kaloli na Alkur'ani ka kalle su, za ka cewa su ne tushen duk wani. Kaga shi ƙwarewarsa ya yi karatu ne akan kala.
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 Saboda haka sai yake ga cewa to bari ya ɗauko Alkur'ani. Wani kuma ya magana irin wannan surori, yanzu misali kamar wani an ce Suratul Baqara, wata sura an ce Suratul Fili, wata sura an ce Suratul Ankabuti, wata an ce Suratul Namli, wata an ce Suratul Nahli.
Ya kalle shi. Suratul Namli, Suratul Nahli.
To sai ya ɗauki waɗannan dabbobin da aka buɗe sura da su, shi kuma a kai zai yi karatunsa.
Nsa.
Wani ma sai ya haɗa duk wata dabba da Allah ya faɗa Alkur'ani, sawa'un mai tafiya a ƙasa ce ko mai yawo a ruwa ce, wacce ake ci ce ko wacce ba a ci ce, ko tsuntsu ne ko ƙwaro ne. Sai ce tunda Allah ya buɗe Suratul Ankabuti, Kaga ya kamata a yi nazari akan Ankabut. Misali suratul Namli ya kamata a yi nazari akan rayuwar ita kanta tururuwa.
Namli. Da dai abubuwa da yawa.
Suratul Nahli a kalli wannan. To kaga Bakara ma wasu na ganin suratul Baqara da aka ce sura mai magana akan saniya, ya kamata a ce saniyan na a ƙara nazari akan amfaninta ga ɗan adam da kuma.